Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu amfanin ajiyar kayan da na siya, don duk lokacin da zan dawo sun zama tsohon yayi. Don Allah ki saki jikinki, ki sato zuciyar mijinki. Za ki iya, babu abin da ya fi ƙarfinki sai in har ba ki sa kanki ba. Ki yi yaƙi da kowa a kan mijinki, ki cire mai sunan kowa daga bakin shi. Ki daina tuna cewa tare muka zo duniya, ki sa ni a matsayin wacce ba ki taɓa sani ba, hakan zai ba ki ƙwarin gwiwa. Na san kina tunanin me yasa za ki saurare ni ko? Kar ki manta aure zan yi nan da wasu ‘yan kwanaki. Za ki so mijinki ya rinƙa ɗaukar zunubi na? Ya rinƙa ɗaukar zunubi na tunanin matar wani? Ko za ki so aurena ya mutu da wanda nake so saboda mijinki? Na san in ba za ki yi don farin cikinki ba, za ki yi don farin cikina. Ina son mijina, ba na son abin da zai ɓata masa rai. Don ba zan juri ganin shi cikin ɓacin rai ba, ki taimake ni ki karkata hankalin mijinki ya koma kanki. Ya manta da ni ma gaba ɗaya a rayuwa, don Allah rabin jiki. Ga sirikinki. Ta faɗa tana ƙarasawa inda yake ta ce, Tuni, yau dai ka gaishe ta. Sallama ya yi mata, ya yi mata fatan alkhairi, sannan ya ce ta gaida mai gidan. For once sai ta ji da ma ana jawo abu a screen. Da ta jawo shi, don yanzu haushin shi take ji, wato gidansu ‘yar uwarta take. Ajiye faifan CD ta yi ta ci gaba da nazarin maganganun Zinat. Zuwa can ta kira Kamila tana koka mata. Zinat ta fifita wani a kanta, wai ta ya ma Zinat za ta fi namiji? Wallahi ba tarbiyyar gidanmu ba ce, ni yanzu ma gani nake kamar asiri ya mata. Dariyar ƙarfin hali Kamila ta yi ta ce, ai sai ki raka ta da addu'a. But seriously, ya kamata ki duba shawararta. To ai mantawa na yi da duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku. Mun ji, mun gode. Daga nan suka yi sallama. Sai da aka kwashe sati kullum sai Zinat ta aiko wa Akif saƙo. Kuma zancen ɗaya ne, bikinta ya zo, ya sa mata albarka ta hanyar karɓar ‘yar uwarta. Ganin ba shi da natsuwa ya sa Anty Murja karɓar wayar shi saboda ta san da plan ɗinsu na connecting call ɗin Zinat da wayar shi. Nan ta saurari tattaunawar Zinat da Zulaihat, ta kuma ji tattaunawar Kamila da Zulaihat. Ta so Akif ya saurara, Fafur ya ƙi, sai a lokacin ta fahimci ashe ma babu abin da ya shiga tsakanin Akif da Zulaihat. Ta ji daɗi sosai da ta gano bakin zaren, kuma ta ƙudiri aniyar rama abin da Zinat ta yi wa ɗan uwanta. Don jini bai fi jini ba. Wato saboda farin cikin tata ‘yar uwar ta jefa rayuwar tilan ɗan uwanta a damuwa, ba komai. Za ta sa ta ta biya da farashi mai tsoka. Da wannan alwashin ta lallaɓa Akif ta ce mai akwai anniversary ɗinsa around the corner, za su yi celebrating. Fafur ya so bijirewa, sai da ta ce mai ita fa za ta haɗa ne saboda ta ga ko Zinat za ta dawo. Ya daure ya nuna komai ba komai ba ne, ka ɗan sakar mata, in ya so da ta dawo sai ka rabu da ƙwallon mangwaro. Bai ce komai ba ya fita. Ba ta damu ba don ta san shirun shi na nufin ya amince ne. Takanas shirye-shirye ta fara babu kama hannun yaro, takanas ta je ta faɗa wa Amma don tana buƙatar ganin Zulaihat cikin kamala. Fatan alkhairi Amma ta yi suka yi sallama. Amma da kanta ta sanar wa Zulaihat, sannan ta sa aka nemo mata mai gyaran jiki. Matar na zuwa ta ga Zulaihat ta ce ai ba sai an yi mata wani gyaran wahala ba, ga dai wani dilka na Bature. Kamfanin Oriflame, amma ta sai mata, in dai gyaran jiki ne kika same shi kin more. Ga wata garaɓasa kuma da kamfanin ke yi wannan watan, in har kika sai kaya na kimanin 30,000, kamfanin za su dawo miki da 10,000, in kuma kika kawo wani ya siya, kin ga ke ce ke da 10,000. Wani abun daɗin kuma ba sai dole mutum ɗaya ake so ya sayi abun 30,000 ɗin ba, ko mutum 10 ne suka yi cinikin 30,000, ta sanadinki za ki samu 10,000n ki cash. Take Amma ta sai wa Zulaihat milk and honey sugar scrub biyu.
Wash ɗaya, foam spray ɗaya, sannan ta karɓi wani set ɗin uku. Alkhairin ga Lubna ta ba Lubna, ta ba Zulaihat, ta ba ta ta ƙara set ɗaya ta ce ta ba Anty Murja, sannan ta karɓi foam wash uku saboda ita da Nadiya da masu aikinta. Ta sai tender care guda uku, shi ma ƙaramin su, babban su kenan. Har yau an kasa gano adadin magungunan da yake. Zo ki kalli bakin baiwar Allah nan, don ta san dai ta samu kusan 30,000 a bonus ɗin watan nan. Godiya ta yi wa Amma aka ba ta kuɗinta ta tafi. Shagalin biki sosai Mommy Zee ta shirya don tana son nuna wa Zinat gata. Ƙasashe suka je musamman don haɗo musu kayan akwati, duk da Zinat ta so dojewa. Mommy Zee ta sa wa idonta toka ta ce dole su je. Tafiya ce da suka yi daga ita sai Mommy Zee da Daddy, kuma sun ji daɗi sosai. Don Zinat ba ƙaramin sakewa ta yi ba. Sai biki saura sati ɗaya suka koma, nan kuma suka ɗunguma suka taho gida Najeriya. Tunda suka zo Mommy ta sa Zinat warewa a sashi daban. Don ba ta so jama'a su dame ta ko wasu su ɗau hotonta su yaɗa, komai nata ita ke mata, kuma ɗaurin aure kawai za a yi su koma. Shi ma don gudun magana ne, kasancewar Abdallah shi ne ɗan fari. Za a yi ciwon baki ba su zo an yi auren a dangi ba. Ranar anniversary ɗinsu Akif, ranar aka ɗaura auren Abdallah da Zinat a kan sadaki ₦100,000 kamar yadda uwar amarya kuma uwar ango ta yanka. Kar ku so ku ga bakin Abdallah da iyayensa a wannan rana. Launching ne aka yi wanda ya amsa sunansa don naira ta yi kuɗi. Ango da amarya suka dinga zuba hotuna ana watsawa a kafafen yaɗa labarai. Akif na gurin fatin anniversary ɗinsu aka kira shi ake faɗa mai ga shi can yau an ga Zinat a gurin wani event. Ji ya kamar ya yi fiffike ya tafi gurin, amma dole ya jira ya biyo jirgi. Da shi da Anty Murja da Barista. Ko da suka iso mai bashi rahoton ya shaida mai ai ashe aurenta ma ake. Akif ya ce ƙarya ne, yanzun suna ina? Gidan da ya bi su ya ga sun shiga, ya je sojojin da ke gefen gidan suka hana su shiga. Tambaya suka yi, Zinat suke son gani. Ɗaya daga cikin sojojin ya shaida musu ɗaurin aure kawai suka zo. Yanzun haka sun wuce airport za su koma. Airport suka nufa, ba su samu matsala ba har gurin jirgin da zai tashi zuwa China. Don tun kafin su iso suka sa aka bincika musu, suna zuwa ko parking ɗin kirki ba su yi ba Akif ya ɓalla motar. Ya fita da gudu. Ta taka matattakalar jirgi kenan ta ji an finciko ta. Ɗago idon da za ta yi ta sauke su a na Akif, da farko ruɗewa ta yi kafin ta aro jarumta ta yafa. Ta ce, "Honey, ga bros ya zo sa mana albarka." Wani kallo yake mata ya kasa yarda da abin da ta furta. Abdallah na zuwa ya karɓe hannunta ya ce, "Barka da zuwa babban yaya, ka yi haƙuri. Ban so muka haɗu a yanzun ba, na so in zo ne har gida in baka haƙurin sace ma amarya da na yi ranar ɗaurin aurenku." Kawu kuke ji Akif ya ɗauke shi da mari, zai ƙara Zinat ta yi saurin shiga tsakani tana faɗin, "Mm bros. Shi ka mara, sai dai tabon a zuciyata za ka same shi, na san kuma ba za ka so hakan ba. Soulmate, na san ba a son ranki kika bar gida ba. Ki zo mu je, har gobe ina son ki, ban da burin da ya wuce na aure ki." Ta ya za ka iya aure na? Oh, wrong question. Ta ya zan iya auren ka? Saboda ba zan iya auren ka ba, na gwammace in shiga duniya. Oh, sorry. In bi masoyina. Na zaɓi in bar ‘yan uwana saboda na san ba za su yarda su bi ni ba. Ko ma me kika yi, wallahi zan aure ki kuma zan zauna da ke a haka. Wata dariya ta yi kafin ta ce, "Ni Zinat, ko maza sun ƙare ba zan iya zama da kai a matsayin miji ba. Ko a mafarki na farka na ganka, in na tashi sai na yi sadaka don ya zama mugun mafarki." Ta faɗa tana tsartar da miyau, daidai nan Anty Murja ta iso kuwa ta kawo mata duka. Abdallah ya saurin janye ta ya ce, "Ko da wasa kar ki sake kai hannunki jikin matata, in ba haka ba zan nuna miki bambancin kuɗi da mulki. Ya kike son ja min matsala ne a jikin da nake shirin angwancewa ko Diamond?" Yes my love. Zinat, yaudarar ki yake, ki yarda da ni, ni ne mai ƙaunar ki. Allah ya sawwaƙa. Ina zan kai ka? Baka kai ba, ni kam a idona. Ta faɗa, "Honey, mu je ko?" Dafe kai Akif yana ganin dishi-dishi a idon shi. Barista da tun ɗazun ya kasa magana ne ya lura ya riƙe shi. Ta gaban su Zinat da Abdallah suka zo za su wuce, Akif ya riƙo gyalenta ta make hannun shi. Tana faɗin, "Ban son maita malam." Da ƙyar ya furta, "Ki yi haƙuri, amma zan nemi alfarmarki, don Allah kar ki sake dawowa rayuwarmu." Daga haka ya zube a jikin barista. Ihu Anty Murja ta kurma ta yi kukan kura za ta bi Zinat, amma aka hana, faɗi take, "Wallahi sai kin yi da na sani. Sai na ɗauki fansar abin da kika wa ɗan uwana."
Ambulance aka kawo aka ɗauke shi suka nufi asibiti mafi kusa. Tunda Zinat ta shiga cikin jirgi ta fashe da kuka, ƙoƙarin durƙushewa take Abdallah ya ɗaga ta cak. Bai sauke ta a ko'ina ba sai mazauninsu, lallashinta yake yana faɗin farin ciki ya kamata ta yi. Ba zan iya ba, yaya, kana ganin fa sanda ya faɗi na zalunce shi a kan son zuciyata. Ba zaluntar shi kika yi ba, taimakon shi kika yi. Ya kamata ya saduda ya rungumi matarsa haka. Allah ya sa yaya. Akif kam asibiti aka wuce da shi sai da ya tsorata su kafin ya dawo daidai. Don wasa-wasa sai da ya kwashe gurin wata yana jinya, tun daga nan ya haɗu da ciwon kan nan na azaba. Bayan ya dawo daidai ya buƙaci jin ta bakin Anty Murja, nan ta faɗa mai babu inda ya fi cancanta ya ɗau fansa sama da kan ‘yar uwarta. Don kuwa tana mutuwar son ‘yar uwarta, to duk abin da aka yi mata kamar ita aka yi ma ne. My world. Babu abin da zan yi wa soulmate na rama illar da ta min. Babu ta yadda za in iya cike ramin da ta min a rayuwata, har yanzu sonta bai canza ba. Kuma ko yanzu ta zo gare ni karɓar ta zan yi da hannu bibbiyu. Tashi Anty Murja ta yi ta ce ina jin ya kamata a sa malamai cikin lamarin nan, in ba haka ba za a samu matsala babba. Bata sake sauraron shi ba ta hau sabgar gabanta. Akif ko har cikin ranshi yake jin babu daɗi don shi fa bai ga laifinta ba, amma da za ta ba shi dama da ya gwada mata cewa babu namijin da ya fi cancanta da ita bayan shi. Ana haka suka yi graduation, a ɗan zaman da za su yi Amma ta sa dokar Zulaihat za ta rinƙa bin Akif zuwa ofis, a kuma ofis ɗin za ta rinƙa zama ko sakatare ne ta mai. Babu yanda Akif ya iya, dole ya amince, tare suke fita su dawo tare, a gurin aikin ma ko ƙwaƙƙwaran kallo ba ta ishe shi ba. Wata ranar Laraba ne da misalin ƙarfe 12 suna zaune a ofis ɗin sai aka tambaye shi wasu files. Bai san inda suke ba kuma shi baya nan. Kuma bai jin zai iya tambayar ta. Tashi ta je ta ɗauko mai, tana zuwa gurin ta duƙa tana duba file ɗin da ke a jejjere a gurin. Zuwa ya yi shi ma ya fara birkita wanda suke sama, wani tsaki ya yi. Ya ɗan bugi jerin fayil ɗin gaba ɗaya kuwa suka rikito a kan Zulaihat da ke durƙushe a gurin. Bai bi ta kanta ba ya juya ya wuce abin shi. Wani hawaye mai zafi Zulaihat ta goge. Zuwa yanzu zuciyarta ta bushe a kan abubuwan da yake mata, kuma ta sha alwashin insha Allahu yau ba sai gobe ba. Yau ɗaya sai ta rama abin da yake mata, don sai ta kwashe gurin awa ɗaya da ‘yan kai. Sai da ta kwashe kusan awa 1 da ‘yan kai tana gyaran fayil ɗin. Fita ta yi ta je kemis ta siyo maganin da ke sa gudawa ta dawo, sai da ta bari an kawo mishi kofi. Daga ita ke karɓa, tana karɓa ta ɗauko maganin. Ta ɓalli rabi ta jefa a ciki, tana zuwa ta ajiye. Yana aiki yana kurɓa har ya shanye, ko minti 20 ba a yi ba ya ji cikin shi na murɗawa. Da farko ya so ya share ya ci gaba da aikin shi, sai ya ji abin kamar ƙara tura shi ake. Dole ya tashi ya je bayin, bayan ya dawo zaman shi kenan sai ga shi ya sake tashi. Tana daga kwance ta gefe ta fara dariya ƙasa-ƙasa, tun tana yi a hankali har ya fahimci da shi take yi. Bai kula ta ba ya ci gaba da fama da ciwon zirga-zirgar shi, sai ga Zulaihat dariya har da durƙushewa ƙasa. Kasa haƙuri ya yi, ya zo da niyyar shaƙar wuyanta, ta zille tana toshe hanci. Murɗawar da cikin shi ya sa shi barinta ya nufi bayi, wayarta ta duba da ta ajiye. Tun ɗazun take mai bidiyo, ganin still tana ɗauka ya sa ta maidawa ta ajiye. Yana fitowa ta ɗau freshener tana fesawa haɗi da toshe hanci ta ce kai gaskiya kar a kumbura min ciki. Akwai cutarwa a cikin lamarin nan gaskiya. Ganin ya yi kanta ta fara gudu, haka suka fara zagaye ofis ɗin yana biye da ita, sai da cikin shi ya ƙara murɗawa. Ya rabu da ita ya nufi bayi, magani ta ɗauko ta ajiye mai. Yana fitowa ta nuna mai tana faɗin ga magani nan na taimaka maka da shi, ka sha ko ka samu sauƙi, ka san ni ina da imani da tausayi ba kamar wani ba. Ba yanda ya iya, dole haka ya ɗauki maganin ya sha, cikin ikon Allah kuwa ya samu sauƙi. Ruwan gishiri da shuga ta ajiye mai tana faɗin ga shi nan ka sha, don ba zan iya ɗaukar ka in fitar da kai ba. Sai dai in kira ma'aikatanka in ce musu kana ciwon zirga-zirga ba za ka iya sauka ba. Ka ga sai su zo su cicciɓar min kai. Bai kula ta ba sai da ya ci alwashin koya mata hankali. Ya ɗan ji dama-dama, sai dai ƙafar shi yake ji kamar an sace mata iska. Da suka je gida da gangan ta rinƙa mai shelar mai ciwon zirga-zirga. Wannan abun ba ƙaramin ci mata tuwo a ƙwarya ya yi ba.
Sam ranar bai kula ta ba sai bayan kwana 2 ya gyagije suna ofis yana ta ayyana me zai yi ya rama abin da ta mai. Aka kawo kofi, miƙa mata hannu ya da sunan karɓa. Ta miƙo mai ita ma, bai kai ga karɓa ba ya zubar mai a saman hannun shi da kuma kan cinya, zumbur ya miƙe. Yana yarfa hannu, tsabar ruɗewa bata ma san ta riƙo hannun ba. Sakin shi ta yi ta nufi jakarta da gudu ta ɗauko tender care ta zo ta shafa mai. Tana ta uban jera mai sannu haɗi da hura mai iska a kan hannun. Fuske hannun shi ya ce, "Dalla malama sake ni, so dama shirin ki kenan don ki taɓa jikina." Wani kallo ta mai irin na tuhuma ɗin nan. "Daina wani kallo na haka da wannan mayun idon naki. Don babu abin da za su sa na ji. Ke ba ki kai mace a idona ba da har za ki yi seducing ɗina. So ki kama kanki, ki bari sai kin kai mace tukun." Hmm ta ce. Haɗi da wata dariyar rainin wayo, "Gaskiya ne ban kai mace ba, na ga ranar goɗe-goɗe da kai ka zauna kana min Allah ya isa. Ban kai mace ba kake tsoro na? Ban kai mace ba amma ba za ka iya haɗa ɗaki da ni ba saboda ba ka yarda da kanka ba. Wallahi ka ji kunya, na raina mazantakarka. Ina ga kai ne baka kai namiji ba. Ka je a binciki mazantakarka ko ƙarfin zuciyarka." Tana faɗin haka ta ɗau gyalenta ta fice a ofis ɗin. Cike da borin kunya koya masa hankali, sai dai tunanin duniya ta yi ta rasa me za ta yi mai a ƙarshe dai ta yi wani murmushin mugunta. Akif kuwa kalamanta ba ƙaramin ciwo ya mai ba, kuma ya yi alwashin da a ce zai iya sai ya koya mata hankali wallahi. Yanda ko wani ta ji zai kira shi rago sai ta kwaɓe shi. To wai ma yarinyar nan dama haka take? Ashe this is her actual face?
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.